'Yansa da ƙannansa da yayyansa da abokansa da ɗalibansa. Wannan kuma yanayi da muke ciki na haɓakar daba da ƙaruwarta a wannan gari namu na Kano, Allah ya kawo mana ɗauki ya yi mana. Babu shakka wannan ɗaya daga cikin musibu ne da wannan jiha take fama da shi. Mun ɗara duk sauran jihohi a cikin harkar daba, kuma matsala ce ga ta nan ƙarara, kowa ya ganta ya san da ita, amma har yanzu ba a tsaya an tashi an yi mata ɗauki ba wajen a ga an kawo ƙarshenta. Ba don kuma ba saboda akwai masu amfana da ita, waɗanda su ya kamata su fi kowa taka rawa wajen yaƙarta da kawar da ita. To amma sai ya kasance su ne suke ƙara rura wutarta, saboda suna amfani da waɗannan yara da suka lalace ta hanyar shaye-shaye, suna amfani da su don cimma wasu miyagun buƙatunsu. To matuƙar aka ce waɗanda gyaran al'amari yake a hannunsu su kuma ne suka ɗauki ragamar wato lalata al'amarin, to kaga ba a tsammanin kawo gyaran da wuri ko cikin sauƙi. Ga duk wanda ya kula zai ga cewa 'yan sanda suna iya bakin ƙoƙarinsu. 'Yansa da ƙannansa da yayyansa da abokansa da ɗalibansa. Wannan kuma yanayi da muke ciki na haɓakar daba da ƙaruwarta a wannan gari namu na Kano, Allah ya kawo mana ɗauki ya yi mana. Babu shakka wannan ɗaya daga cikin musibu ne da wannan jiha take fama da shi. Mun ɗara duk sauran jihohi a cikin harkar daba, kuma matsala ce ga ta nan ƙarara, kowa ya ganta ya san da ita, amma har yanzu ba a tsaya an tashi an yi mata ɗauki ba wajen a ga an kawo ƙarshenta. Ba don kuma ba saboda akwai masu amfana da ita, waɗanda su ya kamata su fi kowa taka rawa wajen yaƙarta da kawar da ita. To amma sai ya kasance su ne suke ƙara rura wutarta, saboda suna amfani da waɗannan yara da suka lalace ta hanyar shaye-shaye, suna amfani da su don cimma wasu miyagun buƙatunsu. To matuƙar aka ce waɗanda gyaran al'amari yake a hannunsu su kuma ne suka ɗauki ragamar wato lalata al'amarin, to kaga ba a tsammanin kawo gyaran da wuri ko cikin sauƙi. Ga duk wanda ya kula zai ga cewa 'yan sanda suna iya bakin ƙoƙarinsu. 'Yansa da ƙannansa da yayyansa da abokansa da ɗalibansa. Wannan kuma yanayi da muke ciki na haɓakar daba da ƙaruwarta a wannan gari namu na Kano, Allah ya kawo mana ɗauki ya yi mana. Babu shakka wannan ɗaya daga cikin musibu ne da wannan jiha take fama da shi. Mun ɗara duk sauran jihohi a cikin harkar daba, kuma matsala ce ga ta nan ƙarara, kowa ya ganta ya san da ita, amma har yanzu ba a tsaya an tashi an yi mata ɗauki ba wajen a ga an kawo ƙarshenta. Ba don kuma ba saboda akwai masu amfana da ita, waɗanda su ya kamata su fi kowa taka rawa wajen yaƙarta da kawar da ita. To amma sai ya kasance su ne suke ƙara rura wutarta, saboda suna amfani da waɗannan yara da suka lalace ta hanyar shaye-shaye, suna amfani da su don cimma wasu miyagun buƙatunsu. To matuƙar aka ce waɗanda gyaran al'amari yake a hannunsu su kuma ne suka ɗauki ragamar wato lalata al'amarin, to kaga ba a tsammanin kawo gyaran da wuri ko cikin sauƙi. Ga duk wanda ya kula zai ga cewa 'yan sanda suna iya bakin ƙoƙarinsu. 'Yansa da ƙannansa da yayyansa da abokansa da ɗalibansa. Wannan kuma yanayi da muke ciki na haɓakar daba da ƙaruwarta a wannan gari namu na Kano, Allah ya kawo mana ɗauki ya yi mana. Babu shakka wannan ɗaya daga cikin musibu ne da wannan jiha take fama da shi. Mun ɗara duk sauran jihohi a cikin harkar daba.
Kuma matsala ce ga ta nan ƙarara, kowa ya ganta ya san da ita, amma har yanzu ba a tsaya an tashi an yi mata ɗauki ba wajen a ga an kawo ƙarshenta. Ba don kuma ba saboda akwai masu amfana da ita, waɗanda su ya kamata su fi kowa taka rawa wajen yaƙarta da kawar da ita. To amma sai ya kasance su ne suke ƙara rura wutarta, saboda suna amfani da waɗannan yara da suka lalace ta hanyar shaye-shaye, suna amfani da su don cimma wasu miyagun buƙatunsu. To matuƙar aka ce waɗanda gyaran al'amari yake a hannunsu su kuma ne suka ɗauki ragamar wato lalata al'amarin, to kaga ba a tsammanin kawo gyaran da wuri ko cikin sauƙi. Ga duk wanda ya kula zai ga cewa 'yan sanda suna iya bakin ƙoƙarinsu. Yansa da ƙannansa da yayyansa da abokansa da ɗalibansa. Wannan kuma yanayi da muke ciki na haɓakar daba da ƙaruwarta a wannan gari namu na Kano, Allah ya kawo mana ɗauki ya yi mana. Babu shakka wannan ɗaya daga cikin musibu ne da wannan jiha take fama da shi. Mun ɗara duk sauran jihohi a cikin harkar daba, kuma matsala ce ga ta nan ƙarara, kowa ya ganta ya san da ita, amma har yanzu ba a tsaya an tashi an yi mata ɗauki ba wajen a ga an kawo ƙarshenta. Ba don kuma ba saboda akwai masu amfana da ita, waɗanda su ya kamata su fi kowa taka rawa wajen yaƙarta da kawar da ita. To amma sai ya kasance su ne suke ƙara rura wutarta, saboda suna amfani da waɗannan yara da suka lalace ta hanyar shaye-shaye, suna amfani da su don cimma wasu miyagun buƙatunsu. To matuƙar aka ce waɗanda gyaran al'amari yake a hannunsu su kuma ne suka ɗauki ragamar wato lalata al'amarin, to kaga ba a tsammanin kawo gyaran da wuri ko cikin sauƙi. Ga duk wanda ya kula zai ga cewa 'yan sanda suna iya bakin ƙoƙarinsu. Yansa da ƙannansa da yayyansa da abokansa da ɗalibansa. Wannan kuma yanayi da muke ciki na haɓakar daba da ƙaruwarta a wannan gari namu na Kano, Allah ya kawo mana ɗauki ya yi mana. Babu shakka wannan ɗaya daga cikin musibu ne da wannan jiha take fama da shi. Mun ɗara duk sauran jihohi a cikin harkar daba, kuma matsala ce ga ta nan ƙarara, kowa ya ganta ya san da ita, amma har yanzu ba a tsaya an tashi an yi mata ɗauki ba wajen a ga an kawo ƙarshenta. Ba don kuma ba saboda akwai masu amfana da ita, waɗanda su ya kamata su fi kowa taka rawa wajen yaƙarta da kawar da ita. To amma sai ya kasance su ne suke ƙara rura wutarta, saboda suna amfani da waɗannan yara da suka lalace ta hanyar shaye-shaye, suna amfani da su don cimma wasu miyagun buƙatunsu. To matuƙar aka ce waɗanda gyaran al'amari yake a hannunsu su kuma ne suka ɗauki ragamar wato lalata al'amarin, to kaga ba a tsammanin kawo gyaran da wuri ko cikin sauƙi. Ga duk wanda ya kula zai ga cewa 'yan sanda suna iya bakin ƙoƙarinsu.